Sunana Ibrahim Fada Karɓa Shaka. Na fito a ƙauyen Karɓa Shaka ne. Da dai na riƙe mataimakin kwamitin ciyama, da ni na zama mataimakin shi, amma yanzu ina cikin matsayin dattijai. Lokacin da aka kafa wannan kasuwa, gaskiya ɗan kwana biyu. Don tun lokacin muna yayin asuba ne. Da ana yayin asuba aka kafa wannan kasuwan doya. To kasuwan nan mun fara shi Alhamis, ran Alhamis, ran Alhamis. Sai aka zo aka shigo Laraba ciki. To da Anace ya fito, sai aka sa Talata ciki. To muna ci kasuwan nan har wa yau ana fara Talata ne zuwa Laraba, Alhamis, Juma'a. Wanda ba a da wanda bai noman doya ba bai shiga wannan sana'a. Mun fara masu noman doya ne. Kana noman doya, ka san kan doya, sai ka zo kuma kana siya, kana sayarwa. Kama Yarbawan da suna shigowa, sai mu siya a hannun 'yan uwanmu, sai mu sayar masu. Insha Allah muna samu suna zuwa. A da muna sai wanda suna fito Lagos, Ibadan da suna zuwa, amma har ƙasar waje ana zuwa ana saya kasuwan doya nan kasuwa. Muna kai ma gwamnati kuka, kuma suna nuna za su taimake mu kasuwan nan ya tashi. Kuma lalle kasuwan nan kafin labarin shi je ƙasar waje, ai tare da gwamnati. Amma yanda muke so dai har wa yau ba samu haka ba. Ka san so dai ba samu ne, amma suna taimaka. Inda muke kamar manomin doya, gaskiya muna da matsala. Don ba mu samu isasshen taki a gaskiya. Kuma irin feshin nan, ka gan ba mu yi noma da shi ba, ba a iya yi da hannu yanzu. A da mu muna yi da hannu ne, amma yanzu yaranmu jiki ya riga ya lalace, sai an samu an haɗa da feshi. Kuma feshi ɗin in an yi da shi, sai an ɗan taɓa da hannu. Ba mu da isasshen feshi, kuma feshin ya yi tsada. Abin da muke so a yi mana taimako kuma kenan.
Sunana Danjuma Musa, gari na garin Tuntuni, ƙauyen Faiko. In kafa kasuwan ya daɗe dai tun ba mu yi wayo ba, amma lokacin da aka kafa kasuwan doya, mun san lokacin. Inda aka kafa kasuwan doya ga ya kai shekara 37 yanzu inda aka kafa kasuwan. Shekara na 32 ina wannan sana'a. Da wannan sana'a dai na zo na ga ana dan samu dan gwargwado, wanda sun koya mana yanzu ba su nan a raye. Ina noman doya kuma ina sayar, ina sayar sayar. Tana da wahala yi, ya fi sauran noman wahala. In ba kula da shi ba, ba ka samu.
My name is Rukaya. I buy a yam and sell it. The challenge is that if you don't have enough money, that's the challenge. When you don't have enough money, that's the most problem. Because if you don't have enough money to do business, because if you want to make like business of yam, you have to have the money first. When you have your money, after the money, then you face the challenge of men, because sometimes the men want to show us that this is their work, it's not ours. But when you have your money, there's nothing you cannot do. That's the only challenge that we are facing, is money. Doing it because we want to defend ourselves.
Because we don't want to depend on a man, because a woman can be a president. A man can be a president too. And what a man can do, a woman can do. Nothing that a man can do that a woman cannot do. No, I don't farm yam. I only sell. Like the one that normally put in the farm. This actually, we normally put it in, then we buy it, we sell it for them. They buy and put it on the farm again. That's what we sell. The big big one, sometimes we buy it and sell it. Very good business. The reason why I say it's very good business because now, example, when you have 20,000, example, when you keep yam for now to next week, by the grace of God, you sell it 25 or 30. You know that if there's money, even though you keep it, like example, you buy 100,000 yam now, anything next week, you sell it 150 or 140. You see that the business is a very business when you have your money. Especially when you have money, you keep it at home again. Like you buy 500,000 before anything, 1 month, you'll be counting of million.
5,000 naira. That's
My name is Mrs. Emmanuel. I come from Ondo State to come buy yam. And I used to come to the market twice in a month. In bulk. And I used to buy in bulk and I sell in bulk. I used to come here because we use this yam to pound pounded, and it is good. And people used to buy it. It's not cheap o. It costs. But because of the pounded, you know, people from Ondo State, we love to eat yam. That is why we used to come here.